An wuni lafiya, Malama Khadija? Lafiya ƙalau wallahi. Dama na ce bari in kira ki ne. Ina so in gaya miki cewa ina nan kawo miki ziyara in Allah ya yarda. Wallahi yanzu haka na ɗan gama karatu na, na ɗan yi lazumi na, na ce bari in kira ki in sanar miki zan kawo miki ziyara. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk wanda ya ziyarci mumini ɗan uwansa to kamar ya ziyarci Allah ne, kuma haƙƙi ne akan Allah da ya karrama wanda ya ziyarce shi ya bashi abin da yake buƙata.
Mutanen gidan nan suna ina ne? Na fito fa. Na fito, kuna iya zuwa zan abu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dama ina so zan wuce ne, na zauna na jira na jira da tunanin ko za ki shigo ɗaki, baki shigo ba, shine na ce bari in fito saboda ana jira na a ofis. Shi yasa na fito kawai in miki sallama zan wuce.
To gashi kuma kai ma alƙawarin waya kuma jiya baka kawo mun ba fa.
Haka ne. Gaskiya ne. Na gode da kika tunasar da ni saboda rashin cika alkawari a gare ni zai zama babban kuskure ne a wajen Ubangiji na. Ni ma ba zan so in kasance haka ba, saboda idan na kasance haka na zama taɓaɓɓe kuma ban kasance cikakken mabiyin a'imma ba. Duk mabiyin a'imma alaihi salatu wassalam to zai ya zama mushi dole ya zama cika alkawari yana daga cikin ɗabi'o'insa, saboda ɗabi'a ce ta mumini. Duk mumini ana buƙatar ya zama ɗaya daga cikin ayyukansa shine akwai ɗauka in ya ɗau alkawari zai cika. Na gode da kika tunasar da ni da wannan babban aiki da ke kaina, kuma in Allah ya so ya yarda yau zan cika miki wannan alkawarin, ba zan ɗaga ba daga yau ɗin nan.
Kar fa ka manta babu wani daraja da bawa zai samu a gurin Ubangijinsa face ya kasance mai cika alkawari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duniya da abin da ke cikinta an gina ta ne akan alkawari.
So alhamdulillah, gashi hakkin tunasar da ni wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk wanda ya yi imani daga cikin ku to ya kasance in ya yi alkawari ya zama mai cika shi. Shikenan ni zan wuce, don haka ki saurari saƙon wayar ki yau, don haka ki shirya ma wanda za ki ba kyautar wannan wayar, don in aka kawo miki sabuwa wannan ita ma sai ki sadaka da ita ko kyauta domin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai na dawo.
To mai gida Allah.
Wallahi Sakina, ina sha da kika ce za ki zo ba za ki zo ba.
To ki sani fa Khadija, narko da azaba sun tabbata ga wanda yake ɗaukan alƙawari baya cikawa. Kin ga ko me zai hana ni in zo gurin ki ƙawata?
Haka ne fa Sakina. Ba wani matsayi da bawa zai kai a gurin Allah face sai ya kasance mai cika alƙawari. Tun da dai kin ƙi bari Umma ta dawo ku gaisa, za ki ce za ki wuce.
Wallahi sauri nake yi, amma idan na dawo zan zo zan tsaya har mu gaisa da ita.
To ba damuwa.
To shikenan, na gode fa Khadija. La kin ga na manta da makulli na a cikin gida.
Ba damuwa, bara in ɗauko miki.
To shikenan. Hello? Eh, gani na Umma, yanzu zan fito. Eh, daga nan ba inda zan zo, gida kawai zan zo yanzu, gani nan zuwa. To shikenan Umma. To. To shikenan, bye. Gashi. Ok, na gode. Ah, Khadija, hada durƙusa mun kuma?
Ai dan na girmama miki Sakina ba wani abu ba ne, yana daga cikin karamci ka girmama baƙonka.
To shikenan Khadija, na gode fa.
Gaishe da su.
To shikenan.